Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Direban gidanmu, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. A babban falon gidan ta tsaya tana zazzara ido tana kallon mutanen da ke zaune. A hankali ta fara ganin ko ina yana juya mata. Cikin kuka ta furta, "Mami kina ina? Ki fito ki faɗa min gaskiya, Abba na san bai mutu ba." Sai kuma ta riƙe gashinta ta sulale ƙasa. Salati aka hauyi, Hajiya Mariya ta yi saurin zuwa suka kama ta aka yi ɗakin Bilkisu da ita. Few minutes ago, idanuwanta ta buɗe gaba ɗaya tana kallon mutanen da ke kanta. Wani ƙara da ta kwalla sai da ya gigita dukkansu, ta miƙe tana neman ta ruga, suka yi saurin riƙe ta. Wani fusgewa da ta yi, Alhaji Ibrahim shi kaɗai ya iya riƙe ta gam, aka kira likita yi mata allurar barci. Idan ta kyar akan likitan har bacci ya ɗauke ta. Kallon Alhaji Ibrahim ya ce tana neman rasa tunaninta fa, ya kamata ana kwantar mata da hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka ba mu ikon ceto rayuwar yarinyar nan. Amin, Hajiya Mariya ta faɗa cikin damuwa. Sallama suka yi da dakta ya rubuta wasu magungunan da za ta samu relief, sai kuma na ciwon kafar ta, sannan ya ce zai zo washe gari ya cire mata bandejin goshin nata. Wai me ke damun ka Aliyu? Na ga duk ka ka shiga damuwa akan waccan banzar yarinya. A jiya zuciya ya ce, Umma wallahi ina mamakin rasuwar mahaifin Jana. Ta ja tsaki cikin ɓacin rai ta ce, to ko shine Alhaji Rabi iya abin da zaka yi kenan, mutumin da ya kashe maka mahaifi da mata har ka ji tausayinsa. Ai yanzu lokaci ne da ya kamata a ce muna farin ciki. Shi dai bai ce komai ba illa kan shi kawai da ya dafe. Ina son dama ka zo ka nunnuna mana abubuwan da ba mu sani ba, sannan kana san da cewar wani satin za a ɗaura auren ku da Zuhura ko? Bai ce komai ba, kawai tashi yana faɗin mu daina nuna muku. Ta lura da shi sare akan damuwar da ya saka ma kanshi, amma sai ta share shi kawai. Janan sai da ta yi sati guda tana hauka hauka sannan Allah ya bata saukin abin. Yanzu ma tana zaune kamar koyaushe tana ta kuka. Bilkisu na gefenta tana bata haƙuri. Hajiya Mariya ce ta yi sallama ta shigo. Janan kukan ne har yanzu? Zama dai kusa da ita ta dafa kafadar ta ce, Janan abban ki addu'a yake buƙata ba kuka ba. Ki sani wannan kukan da yake yi kina saka masa raɗaɗi ne. Cikin kuka ta ce, ina kukan takaici ne, na bi son zuciya na yi abin da mahaifina baya so. Ashe ajalinsa na janyo masa, ina da na sanin kin bin maganarsa da na yi, gashi har ya rasu bai buɗe baki ya ce Janan na yafe miki ba. Sannan su mami sun tafi ban san ina suka shiga ba, ta ya ba zan yi kuka ba? Ku bar ni in yi dan Allah, ki yi haƙuri Janan, Allah haka ya kaddara. Ban san kaddarar mutuwar Abba da rashin suma. Da sauri Bilkisu ta rufe mata baki tana faɗin, kina addu'a Janan. Jiki a sanye Hajiya Mariya ta miƙa mata takardar ta ce gashi in ji mami. Ta ce Abba ne ya ce a baki. Karɓar takardar ta yi ta kwanta ta ci gaba da kuka. Su kuma suka tashi suka fita don ta samu damar karantawa a nutse. Sai da ta yi kuka sosai ta samu natsuwa sannan ta warware takardar ta fara karanta. Zuwa gare ki ‘yata Janan. Na san ba za ki riski wannan takardar ba har sai na koma ga Allah. Lokacin da za ki karanta na san za ki karanta ne kina mai zub da hawaye tare da nadamar kuntata min da kika yi na auren wanda ba zaɓi na ba. Janan duk da na san ba kya jin magana amma ban ɗauki abin da kika yi a komai ba sai kaddara, kuma babu yadda muka iya da hukuncin Allah. Janan ina matuƙar son ki, ban taɓa jin son ki ya ragu a raina ba. Ku uku Allah ya bani, idan haka na fi son ku fiye da komai a rayuwata. Duk ranar da na yi muku wani abu kuka ji haushi a ranar ba na rintsawa saboda yadda nake jin ku a raina. Ya fi ƙarfin wasa, amma ina dannewa ne saboda in muku tarbiyya mai kyau, ba na son na sangarta ku. Ko da ke ga ina korar ki idan kin zo gida don in hukunta ki akan laifin da kika yi ne, daga ke har mamin naki, na san ba ku taɓa hango abin da na hango muku ba. Ba wai ina kyamar talaka ba, a'a ina gudun irin cin mutuncin nasa da zarar ka mayar da su inuwa. Ban ce kowane talaka haka yake ba, ban kuma ce daga yanzu ku riga kyamar talaka ba, a'a ina son ku yi bincike sosai akan duk abin da kuka sa a gaba. Sannan ina son sanar da ke cewar Salman bai mutu ba. Na ce miki ya mutu ne saboda in fitar da ke daga damuwar da kika shiga kuma in mantar da ke shi. Tabbas Salman mutumin kirki ne Janan, dan ko da na raba ku da shi bai taba min koda kuwa kallon banza ba. Har ya bar garin nan na hana ki auren shi ne saboda baya da asali Janan. Amma ki sani Aliyu ya yi min babbar illa, sannan ni ban san inda dukiyar shi take a gidana ba saboda ban san inda aka sare bishiyar da yake faɗa ba. Gadon ku yana hannunsa, idan har ya cinye muku Allah ba zai bar shi ba. Sannan ki ƙara sanar masa ina nan ina jiran ranar da za mu tsaya ni da shi a mana hisabi dan ban yafe masa ba. Ina son ki nemi gidan wani Malam Lado a cikin Katsina yake a wata unguwar filin Samji.
Yake, ki ce masa ya yi miki kwatancen gidan wani wanda ake kira da Alto, sarkin gini a cikin garin Nijar. Ban san wani gari ba ne, in kika je mutumin ko bai biyo ki ba zai faɗa miki inda bishiyar da suka sare take, don shi ne da yaransa suka yi aikin gidan duka. Ban faɗa wa kowa ba ko da a kotu, domin na san shari'ar ha'inci aka yi, ban faɗa wa ko su Fahad ba. Ke na zaɓa na kuma faɗa miki, ki je ki farauto muku 'yancin ku, ki amso muku dukiyar ku Janan. Ke na wakilta, don haka tafiya ta kama ki, da zarar kin ga saƙon nan kar ki zauna. Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi a sauran rayuwarku, ina fatan za ku ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi da amincin Allah. Na yafe miki duniya da lahira, ni ma ki yafe min 'yata. Kuka har sarƙe mata ya rinƙa yi, tana yi tana magana tana faɗin baka min komai ba abba na, na yafe maka abba na. Kasancewar gidan babba ne su ma ba su jiyo kukanta ba har ta yi ta gama ta kwanta lamo tana yin kukan zuci. Shigowar Alhaji Ibrahim ne ya sa ta ɗago kanta tana hawaye. ‘Yata, kukan ya isa haka, mahaifinki kowa ya shaida shi mutumin kirki ne. Har aka kai shi makwancinsa mutane suna kukan rashin adali, yana kwance cikin jin daɗi amma ke kina ɗaga masa hankali. Kina son ya riƙa jin azaba da raɗaɗin kukan da kike masa. Ta girgiza kai tana goge hawayen, wani na ƙara zubowa. Abu ɗaya zaki masa wanda zai ji daɗi ya kuma san ya haihu shine addu'a, kar ki yi wasa da yi masa addu'a kin ji. Ta ɗaga kai alamar to aka yi ci gaba da mata nasiha cikin rarrashi. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Dama Umma ta ce kina nan kina kuka. Rayhan ta faɗa lokacin da ta ƙaraso jikin gadon ta zauna. Wani sabbin hawaye ne suka fito daga fuskar Libna, ta saka hannu ta goge sannan ta fara magana. Dole duk ranar da na tuno Janan na yi kuka. Ke na san Janan ba za ta taɓa gogewa a zuciyata ba. Haka ne Libna, wallahi ni kaina ina jin Janan a cikin jini na. Lokaci guda na shaƙu da ita, yanzu haka Ummi na faɗa take min akan me yasa ban kawo ta suka ci gaba da zama a gidanmu ba tunda akwai extra rooms. Libna na hawaye ta ce ni fa saboda Janan daɗi ya hana ni fita ko ina dan kar in je gidansu, wallahi ina da na sanin barin Janan ta yi soyayya da Aliyu. Ashe ba alkhairi ba ne, shi yasa har muka yi fada da ita akan shi, tunda yarunta muke tare da Janan, tare muka yi firamare, secondary school, sannan muna tare a high institution. Amma a ce rana ɗaya na bar ta ta bar ni saboda Janan ba ta da lafiya, na ki ci gaba da karatu. Har sai da ta warke muka fara poli tare, amma a ce yau an raba mahaifina ya mana tsakani da ita. Kuka sosai take, Raihan ta rungume ta tana rarrashi. Turo ƙofar da aka yi ne yasa Raihan ta juya ta ce kin ga Umma kukan take. Ai ni har na gaji da kukan Libna, ki rarrashe ta dai ke kila ta ji maganar ki. Fata ta yi ta ja musu ƙofar. Libna, dan Allah ki bar kukan nan. Dole in yi kuka Raihan, Abba ya rasu ban je masa gaisuwa ba. Gashi an ce sun bar garin, ya zan haƙuri mana, Allah ya sani ba da gangan muka yi ba, ni ma ban san rasuwar Abba ba sai jiya. Kuma yau ina zuwa na tarar Aliyu ne a gidan, da na fito na tambayi wani abu da sai ya ce sun bar garin kuma bai san inda suka koma ba. Kin ji fa gaskiya Aliyu azzalimi ne Raihan, wallahi sai yanzu na ƙara da na sanin kin faɗawa Jalal da muka yi na son da yayi wani taimako. Haka ne, gaskiya ba mu kyauta ba, jiya ma mun yi waya da shi ya tambaye ni tana zuwa school, na ce mishi ni ban san ta ina zan fara masa bayani ba, amma ya ce min sai Upper week zai shigo Kaduna. Idan ya shigo kai mu sanar da shi dan ƙaryar ba inda za ta kai mu. Yauwa, credentials ɗin Janan komai da komai yana hannun ki ko i? Ki bani, in na shiga school gobe zan je in mata da ferin dan bana son ta rasa karatunta. Amma Raihan, me yasa ba za ki bari mu ga yadda Allah zai yi ba, ko za ta dawo? Libaran mun kusa fara exam, yaushe kike tunanin za ta iya kwabarin bayan tana cikin damuwa? Ko da ta dawo din ma kawai ki bani, wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Tashi ta ya sanya ta ɗauko mata ta bata, suka yi sallama ta tafi. Yana kwance yana juya akan makeken gadon Abu wanda a yanzu ya zama mallakinsa. Hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake, yau satin sa biyu kenan bai saka Janan a idanuwansa ba. Bai taba tunanin tashi ransa ba sai yanzu da bata gaban shi. Da kuwa gani yake kawai ya tsane ta, baya son ganin ta, amma yanzu babu abin da yake son gani sama da ita. Ya je gidan Alhaji Ibrahim har sau biyu, amma ko farfajiyar gidan mai gadi ya hana shi shiga bare ya samu ganin Janan. Shi unguwar mata ishe sa, babu wanda yake mu'amala da shi, kowa ya tsane shi. Ko a masallaci mutane ba sa musabaha da shi, ko dan an san shi a da direban gidan ne shi yasa suke masa gani gani. Ni ko komai zai faru ba zan bar gidan gadon mu ba, saboda a nan na girma, in ba su yi mu'amala da ni ba wasu za su yi, ya faɗa a zuciyarsa. Ummi ce ta turo ƙofar cikin sallama ta shigo ta zauna. Lafiya? Ya faɗa yana kallon ta. Yace zan koma makaranta, kuma Umma ta ce zaka koya mana mota tunda akwai motoci. Ba zan koya miki ba yarinya, tun kafin ki waye har kin san ƙarya, ya faɗa rai a ɓace.
Tashi tai tana turje-turje ta fita, sai ga ta sun dawo da Umma. To mara kunya, na ji sakonka. Tashi ya zaune ya ce, Umma, wani kalar ta je ta faɗa miki? Maganar koya mata mota dole ne a koya mata ita ma. Umma, rufe min baki, ka bi umarni na kawai. Nokin suka ji ana ta yi, don haka duka suka yo waje. Dan sun san babu wanda zai neme su, to waye haka? Yana buɗe ƙofar idon sai da akan nata a gaban shi har faɗuwa yadda ya ga idanuwan nata kamar sun juye. O ke ce kika dawo? Umma ta faɗa tana ƙoƙarin fitowa. Bata ma kalle ta ba, kawai ta ce, ba dawowa ne ba, na zo karɓar takardata ne. Ina nufin ka sake ni Aliyu, ta faɗa idanuwanta a cikin nasa. Kin zo a daidai gabar da ya dace, dama sake ai ko baki nema ba zai miki shi. Don haka na baka damar ka sake ta saki uku a take a nan. Ya kasa ɗauke idonsa akan Janan sannan ya kasa magana. Ka sake ta na ce. Umma, ba zan iya ba, idan na saki Janan ina ganin babu adalci a lamarin. Ƙarya kake Aliyu, Janan ta faɗa tana nuna shi da yatsa tana ƙara faɗin, dole ka sake ni. Wallahi kai baka isa ka yi min illa ba kuma in ci gaba da zama da kai. Har yaushe ka san adalci? Ai baka da adalci. Kai azzalimi ne, ta karasa maganar tana kuka. Umma ta kalle shi cike da mamaki ta ce, in ce ka sake ta amma kana ce min ba za ka iya ba. Ki haƙuri Umma, ba zan iya sakin ta ba. Sakin baki Ummi ta yi tana mamakin yayin nata. Umma ko ƙara faɗi take, wallahi sai ka saki Janan, yana faɗin ba zai iya ba. Cikin matsanancin kuka ta ce, ka yi shari'a da mahaifina ka ci galaba. To ka sani a wannan karan ni zan ci galaba, za mu tsaya gaban alkali da kai, dole ne ka sake ni. Ka jira san mace daga kotu. Da sauri ta juya ta tafi tana ci gaba da kukan tare da ƙuduri da yawa a kanta. Tana fita Umma ta kalle shi ta ce, wallahi idan baka bi ta ka sake ta ba ban yafe maka ba. Kai muna zaman lafiya a neman maida mu kotu. Shiru kai yayi bai ce koyin ba. Za ka sake ta ko sai na tsine maka? Umma, ka sake ta na ce. Jikinsa a sanye ya fita tsaye ya ganta jikin gate ɗin tana goge hawaye. Shi ma hawayen ya ji suna ƙoƙarin zubo masa, yi saurin dakewa ya ce, ba sai na wahalar da ke wajen zuwa ko da je na sake ki saki ɗaya. Kallon shi ta yi, wasu hawayen na zuba a idon ta ce, da ma ka karasa biyun dan na gama zama da kai Aliyu, ni kuma ina saka ran zama da ke a nan gaba, ina son ki Janan. Yana faɗa yi saurin wucewa ciki ta bi ƙofar da kallo. Bayan auren su bata taɓa jin ya furta mata kalmar so ba sai yau. Kallon gidan Alhaji Ibrahim ta yi tana hawaye don ba za ta koma ba saboda sun hana ta tafiya ko ina. Shi yasa ta yanke hukuncin tafiya ba tare da ta musu sallama ba. Tana tafiya tana waiwayen unguwar don ta san ba za ta taɓa komawa cikin ta ba. Hankici ya ɗauko yana goge zufar goshinta sannan ya juyo ya kalli Mamma ya ce, wallahi Mamma babu alamun za mu ga yarinyar. Kin ga duk kwatancen da nema ba zai kai mu ba. Yau kwana 2 kenan muna garin nan babu alamun za a ganta. Haka ne Muhsin, ni ma na fara fidda rai da ganin ta, amma zan ci gaba da addu'ar Allah ya sada mu da ita da alkhairi. Nan duk ranar da na ganta tabbas na kamata. Mata ko Mamma? Imana wannan 'yar ƙauyen wallahi na tsane ta, ni kyankyanin ta ma nake. Kyankyani kuma wallahi Mamma bana ƙaunar 'yar ƙauye. Baka ƙaunar ta kenan. Kenan ka ce ni ma baka ƙaunata. Mamma dan Allah ki daina faɗan haka, dole na faɗa saboda kana faɗa min ka tsani wadda ta yi silar samun lafiyata. Ni ban ce haka ba, to ka sani in har na ganta ko da kayi aure za ta kasance matarka ita ma. Bai ce komai ba, kawai ya nufi inda motarsa take ya shiga. Maganar da nake maka ne yasa ka ɓata rai. Murmushin dole yi sannan ya ce, ta ya zan yi fushi da mamma na? Oke, mu shiga cikin Kaduna, ina son shiga Central Market in yi yar siyayya. Oke, ya faɗa tare da jan motar. Suna cikin tafiya mamma tana ta yi masa faɗan driving ɗin da yake gudun yayi yawa. Murmushi yana faɗin, mamma ai na fi son mu koma Yola yau. To ai sauri yana daga aikin shaidan, ko kana son mu yi accident? Kai haba mamma, dai na faɗa ma Allah ya. Ƙi ya taka birki tun daga nesan amma bai tsaya ba sai da ya je gaban ta yi sama da ita sannan ya dawo da ita yi wurgi a tsakiyar titi. Hakan ya faru ne da tafiyar da take yi tun daga layinsa har zuwa bakin titi, bata ma san me take ba tsabar tunani. Mamma ta yi saurin rinta ido tana salati, shi ma salatin yayi tare da saurin buɗe motar ya fito. Mamma ma da sauri ta fita lokacin Muhsin ya kutsa cikin mutanen bai gane fuskar ta ba saboda yadda jini ya wanke ta yi mata hawaye. Mamma kuwa tana zuwa ta gane ta. Da sauri ta saɓe ta ta yi mota, shi ma da sauri ya shiga. Muhsin, mu tafi asibiti, ka yi sauri. Mama, ban san asibiti ko ɗaya a garin nan ba, ya faɗa a gigice. Ka tambayi wani ya kwatanta maka. Da sauri yayi gurin mutanen ya tambaya. Suna tsaye a bakin emergency. Mamma ta kalli Muhsin ta ce, ina maka faɗan direban da gudu sai ga darasi ka gani. Allah ya tashi kafaɗar yarinyar nan. Amin mamma. Mun zo neman ta sai gashi Allah ya haɗa mu da ita a yanayin hatsari. Oh mamma, wai ita ce? Eh mana, baka gane ta ba ne? Eh, ya faɗa a sanye a daidai lokacin da likita ya fito. Ku kuka kawo patient ɗin nan? Eh, mu ne, mamma ta faɗa. Ku biyo ni office zan muku bayani, okay?
Suna zaune a ofis, duk sun mai da hankalinsu ga likitan. Sai da ya yi 'yan rubuce-rubuce sannan ya ɗago kai ya kalli Muhsin ya ce, "Ta bugu sosai, amma mun yi nasarar tsaye da jinin, sai kuma cikin jikinta alhamdulillahi bai samu matsa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka ji an faɗa a sanye. Dukkansu suka kalle ta da mamakin yadda aka yi ta taso ta zo. Mamma da sauri ta taso ta je bakin ƙofar ta dafa ta tace, "Me yasa kika taso? Ba ki da lafiya." "Na shiga uku, don Allah ka faɗa min gaskiya, ta ya za a ce ina da ciki? Wallahi ban taɓa sanin wani ɗa namiji a rayuwata ba." Shi ma likitan da sauri ya taso ya zo gaban ta ya ce, "Baki da lafiya, ta ya kika taso? Ina nurses ɗin?" Idanuwanta a jujjuye take kallon shi, wasu zafafan hawaye suka sauka a fuskar ta. A hankali ta sake faɗin, "Rayuwata ta gama lalacewa a haka ta sulale za ta faɗi." Mamma ta yi saurin riko ta tare da jijjiga ta cike da fargaba. "Kar ki mana haka, don Allah ki tashi." Mamma ta fara jijjiga ta tana hawaye. Nurses ne suka shigo aka ɗauke ta aka mayar da ita gadon, sai a lokacin ta dawo hayyacinta. Ta buɗe idanuwanta, wani mungun zugi take ji a kafarta yayin da wasu hawaye ke ƙara fita a idanuwanta. "Kina son kafar ki ya ruɓe," likitan ya faɗa lokacin da ya zo daidai kanta ya tsaya. Ba ta kalle shi ba, sai dai hawayen da ke idanuwanta ba su daina zuba ba. "In dai kina so kafar ki ya warke, sai kin daina taka ta, ko baki son kin samu karaya a kafar ki, ga kuma ciwo, ki daina taka ta, ki haƙura har ki samu lafiya." Idanuwanta ta lumshe saboda yadda ta fara ganin ɗakin yana juya mata. Mamma ta zauna gefen gadon ta riƙe hannun Janan tana kallon fuskar ta cike da tausayi. Muhsin ya ja tsoki sannan ya ja kujera ya zauna yana kallon Janan tamkar ya dake ta. Yana ta addu'ar kar da, amma sai da ta ƙara shigowa rayuwarsu. Na gode ma Allah da ya kasance ciki ne da ita, da yanzu Allah kan jaraba auren 'yar ƙauye ko wahala. Yayi maganar a zuciyarsa, sai kuma ya mayar da kallonsa ga mamma wadda ta kura ma Janan ido tun lokacin da ta zauna. "Mamma, yaushe za mu tafi Yola?" Dago idanu ta yi ta kalle shi ta ce, "Sai mun ga abin da Allah ya kaga, ai ba ma tafi mu barta a wannan halin ba." Mamma, to ta faɗi ƙauyen da take sai in kira iyayen nata, idan ya so sai mu ba su kuɗin da zai isa su ci gaba da jinyar ta, mu mu tafi. Saboda rashin adalci? A'a, amma na ga ko muna nan ko babu nan za ta samu lafiya. Kin ga na bar aiki kwana 2 kenan ban je ofis ba. Muhsin, za ka iya tafiya, ni ka bar ni a nan, ai na san hanyar Yola tun kafin na haife ku. To zan taho idan ta warware, mamma ta faɗa rai a ɓace. "Ku tafi kawai," suka ji ta faɗa. "Na gode da kawo ni asibiti da kuka yi. Ku tafi kawai, ni na san tawa ta ƙare." Duk maganar nan da take idanuwanta a rufe suke. Shiru suka yi, basu ce mata komai ba. Muhsin ko kallon ta baya sanyi saboda takaici. 3 days later, an dan jingina mata filo a cikin gadon, tana zaune ta jingina bayan ta da shi. Duka idanuwanta a ƙasa tana goge hawayen da basu daina fitowa ba. Muhsin yana jikin bango ya harda hannuwansa a ƙirji yana kallon ta yana mamakin yadda ko gajiya ba ta yi da kuka. Shi ya tsani ya ga ana rarrashin mutum yana kuma ƙara ci gaba da kuka. "Don Allah ki bar kukan nan, ki tsaya ki faɗa min me ke faruwa. Na ga tunda na tambayi iyayenki yake kuka. Abin da yasa na tambaye ki saboda yau muke son tafiya, kuma ai ba za mu bar ki ke ɗaya ba. Shi yasa na tambaya. Saboda na san suna can hankalinsu a tashi tsawon kwana 3 ba nan. Idan kuma cikin jikinki yake tsoron su sani, ni zan musu bayani, saboda babu wanda yake kaucewa rubutacciyar kaddarar shi." Mamma, akwai sakaci ba, ni fa na ga ƙoƙarin ki da kuka zauna asibiti jinya a tsawon kwana 3, babu wata dangantaka. Muhsin, idan ka sake magana sai na saba maka. Daga kai Janan ta yi ta sake kallon sa, sannan ta yi saurin kawar da kanta saboda gaba ɗaya tsoron shi take. Har yanzu idan ta tuno marin da ya yi mata tana jin zafin sa. Kallon mamma ta yi tana goge hawaye tana dan murmushi ta ce, "Kar ki damu, na gode sosai da taimakon lafiyata da kuka yi. Kar ki damu, zan ci gaba da jinyar kaina." Kamar ya kenan? Shiru ta yi bata ce komai ba. Mamma ta riko hannunta ta ce, "Don Allah ki faɗan labarin ki ƴata, kina nufin baki da kowa?" Wasu hawayen suka zubo a fuskar ta, girgiza kai alamar a'a. Suna ina? Ai tana jin haka ta barke da sabon kuka tana shishsheka. Murya tana rawa ta ce, "Mahaifina ya rasu, mahaifiyata da yayye na kuma ban san ina suke ba, tun bayan rasuwar mahaifina suka bar garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," mamma ta ci gaba da nanatawa. Runguma Janan ɗin ta yi tana rarrashi, sai da ta ɗauki fin minti 30 tana kuka sannan ta daina, sai hawaye kawai da ya ci gaba da fita. "Mene sunanki?" Janan ta faɗa murya a dashi. "Jannat kenan," ta ɗaga kai alamar i. Wai Janan, ashe 'yan ƙauye ma sun yi wayewar da za su saka sunan wayayu. Na sake furta a ransa ba tare da ya damu da halin da take ciki ba. "Ki faɗa min labarin ki mana, dan abin yana ɗaure min kai." Idanuwan ta ƙasa, muryar tana ci gaba da rawa ta ce, "Labari na yana da tsayi. Zai yi wahala in iya baki shi a yanzu." To.
To kar ki damu, ki faɗa min gidan yan uwanki da yake zaune sai mu kira su ko. Girgiza kai ta yi ta ce ba ni da kowa saboda dangina na san babu wanda zai karɓe ni, saboda ko lokacin da babanmu yana da rai ba wani zumunci ake ba, to yanzu ya za a yi? Shi sa an ce ku tafi ku bar ni kawai a nan wai ita faɗa tana ɗaga kai. Muhsin ya yi sauran cewa mama tun da ta ce yi min shiru. Muhsin ta dakatar da shi. Dan ƙaunarka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki faɗa min labarin ki, saboda sai na ji labarin ki sannan in san wani taimako zan miki. Kallonta ta yi sannan ta sake sadda kai, labari na yana da tsayi, amma zan fara miki shi a gurguje. Ni haifaffiyar garin nan ce, dan a nan na tashi na ganni tun lokacin da na taso na yi wayo na san babana ɗan sanda ne. Ya riƙe passport da yawa kafin ya zama commissioner of the office. Mu uku ya haifa, na biyu mace da namiji, sai ni auta. Mun taso cikin so da ƙauna ga iyayenmu, amma babanmu yana da tsatsauran ra'ayi. Dan shi a rayuwar shi baya da wani buri kamar ya ga mun samu ingantaccen ilimi. Shi yasa baya mana ko maganar mu tsaya kula samari. Ina yi sistiri Allah ya haɗa ni da wani muka fara soyayya. Sanadin haɗuwa ta da shi mun taso daga school na ji yana maganar maman shi babu lafiya. Gashi baya da kuɗi, yana ta roƙon wani mai shago wanda kana gani ka san akwai alaka tsakanin su. Amma mutumin wulaƙanta shi yake, yana faɗin baya da sana'a, ta ya zai biya shi idan ya bashi? Ganin haka yasa na yi saurin ƙarasa a gurin na ce masa, bawan Allah, nawa kake nema? Ya jiyo a ruɗe ya ce ban sani ba, tana gida, ba ni da ko kuɗin kai ta asibitin. Na yi saurin ce masa mu je gidan, shi ya yi gaba ina bin sa a baya. Ina jin mai shagon yana cewa ka je ga masu kuɗin banza. Ban ko juya na kalle shi ba, haka muka sha tafiya wanda a lokacin na ga nisan gidan saboda ban saba doguwar tafiya a kafa ba. Lokacin da muka je ƙofar gidan har hawaye na zubta ganin wai dama akwai masu irin wannan rayuwar. Gidansu tamkar kango dan ya tsufa ya rube sosai, amma cikin gidan a tsaftace a share yake tas. Ganin mahaifiyar shi da wata tsohuwa ba ƙaramin daga min hankali ya bai yadda na ga jini a bakinta. Ashe wai aman jini take saboda ciwon zuciya. Haka muka tafi asibiti da ita aka kwantar da ni, na biya kuɗin komai da yake bana barin ATM ɗina a gida, kullum yana cikin jakana. Bayan an gama test har an siyo jini za a ƙara, sannan na ce masa zan tafi gida kar a neme ni. Sai a lokacin ya lura da uniform ne a jikina. Ke ɗaliba ta, ina kika samu kuɗi haka? Kallon maman shi ne da take kwance kamar gana ce duk wata mahaifinmu na tura mana 30,000 wata ran 50. Bai ce komai bai yi godiya ya raka ni na hau na na tafi. Na sha faɗa sosai gurin mama na saboda an je ɗauka na ba a ganni ba. Duk hankalinsa ya tashi, gashi babana baya son hawa na wai kar a sace mu. Da na shiga daki na ba mama na labari, ita ma ta tausaya min sosai. Da yamma tare muka je dubiya. Haka muka ci gaba da jinyar maman shi, abinci ma daga gidan mu ake kawo musu, har Allah ya haɗa jinin mu sosai muka fara soyayya da shi. Ba ni mantawa a ranar da maman shi za ta rasu da safe, da yake Asabar ne, ni na kai musu abinci break ni da yan aikin mu. Mun gaisa na dan zauna, da yake muna extra lesson, sai na tashi zan tafi, kai ta riƙo hannuna ta ce min dan Allah ga amanar Salman na damƙa miki shi, maraya ne kuma shi kaɗai na mallaka. Ke min alƙawarin zaki aure shi ko bayan raina, kar ki guje shi. Cikin rauni na fara hawaye ina mata alƙawarin ba ni da wani miji da ya wuce shi. Da na tafi ina dawowa da rana aka ce sun tafi saboda Allah ya mata rasuwa. A gigice na koma, direba ya kai ni har gidan wanda tun a waje na jaddada mutuwarta da daga mutane a zazzaune kan tabarma wasu a tsaye, lokacin ko kai ta ba a yi ba. Aiko ina shiga na tsugunna gaban gawarta ina kuka ina mata addu'a. A ranar ban ma samu ganin Salman ba, sai washe gari muka zo da 'yan gidanmu duka har babana. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.